Ya haka?
Ƙanina ne mana, tare muka zo.
Kaga, ƙaro min ɗaya.
Okay.
Ni kuma biyu.
Okay, yanzu a kawo.
Ci abincinka. Kana lafiya kuwa?
Na lafiya.
Na za ka?
Wannan amsa waya ne yanzu nan da.
A'a, kada ku damu. Wani abin sha'awa da na koya cikin ƙanƙanin lokaci. A lokacin population ɗin duniya yake ƙara hawa a kowanne minti, 22 Bet sun kawo wani gagarumar garaɓasa. 22 Bet dama ce za ku samu garaɓasa gwaggwaɓa cikin ƙanƙanin lokaci. Inda ba ƙasa nan ake gudun kokawa. Babu ɓata lokaci da na ɗin nan kawai domin samun damar yin rijista kai tsaye cikin sauƙi. Za ku samu kuɗaɗen ku direct ta promo call. Akwai garaɓasa 100% wanda kuɗin ya kai 130,000, har kuma da ƙarin wasu damammakin da promo har guda 10, da kuma samun damarmaki da bonus daban-daban. 22 Bet shine zaɓi na. Ɗauko ki ɗauko, kai ma ka ɗauko. Masha Allah.
Da gaske ne, kaga abu cikin ƙanƙanin lokaci? Masha Allah. Kai? Na samu abin yi.
Jikina, bayana, har da cikina. Wani lokaci kuma ina ɗan yawan jin kasala. Irin kaina kuma yana yawan ciwo.
Ok, bayan nan kuma sai me yake damun ki?
Ina jin kasala. Shikenan.
Kina ji? Ki tashi ki fita nan gurin Rahama, ki same ta ki gaggaya mata abin da yake damun ki. Ki ce na duba ki.
A yau Litinin 20 ga watan Maris shekara ta 2022 miladiya. Yau ne za a fara sauraron wannan shari'a tsakanin gwamnati da kuma wasu mata malaman jinya su biyu.
Mufida da Hanan, waɗanda ake zargi da yin sakaci da aikinsu, wanda hakan ya haddasar da mutuwar wata mata mai suna Mubina tare da 'ya'yanta guda biyu.
Kotu tana buƙata a gabatar mata da masu ƙara da waɗanda ake ƙara.
Malama, bismillah.
Kotu tana buƙatar lauyoyi su gabatar da kansu.
Sunana Barista Habib Alhassan. Ni ne lauya mai kare gwamnati haɗaka da gamayyar gwamnatocin Afirka ta Yamma.
Mai girma mai shari'a, sunana Barista Yahaya, lauya mai zaman kansa kuma lauya mai wakiltar waɗanda ake zargi a wannan shari'a da ake gabatarwa.
Shin baiwa Allah, me sunanki?
Sunana Usaina Al'amin.
Shin za ki iya rantsuwa don sanar da kotu gaskiya al'amarin da kika sani?
Na yi alkawarin zan faɗi iya abin da na sani.
Malama Usaina.
Na'am.
Ko za ki gaya mun kin san waɗannan?
Eh, na san su.
Ta yaya aka yi kika san su?
Akwai wata rayuwa bayan wannan, amma kamar ba ku gaskata ba. Hakkin rai kar ku ɗauka, bayan duniya ashe akwai kiyama. Hakkin rai kar ku ɗauka, komai kai dole sai dawowa.
Malama Husaina, a matsayinki na dattijiya wacce take da shekaru kuma take da fahimta na rayuwa, ko za ki iya gaya wa kotu yaya ake yi ku gane yarinya ta samu ciki? To bar wannan. Malama Husaina, tun samuwar ciki ga wannan baiwar Allah da ta rasu, kun taɓa ɗaukanta kun kai ta gaban likita ya ba ku waɗansu shawarwari ko kuma ƙa'idoji wadda za ta kula da lafiyarta da ɗan da yake cikin cikinta?
Mun taɓa zuwa sau ɗaya.
Za ki iya gaya mana irin ruwan da take amfani da shi take sha don lafiyarta?
Ruwan randa take sha.
Ruwan randa. Batun abinci fa, sau nawa take cin abinci kuma wani irin abinci da wani irin ruwa, ko in ce wani irin ruwa kuke bata take wanka don kula da lafiyarta?
Objection, my lord. Ina roƙon kotu da ta dakatar da lauyan waɗanda ake zargi. Daidai ne yi wa shaida tambayar da bata da alaƙa da wannan shari'an da ake yi. Yin haka ba wani abu ba ne face ɓata lokaci domin kada a gabatar da abin da aka zo gabatarwa a wannan shari'ar.
Ƙorafi bai karɓu ba.
Na gode ya mai girma mai shari'a. Duba da yadda jikin Mubina ya yi zafi, kuka ɗauke ta zuwa asibiti. Ke da wa kuka kai ta zuwa asibiti?
Ni kaɗai na kai ta asibiti.
Ke kaɗai?
Duba da yanayin yadda jikin yake, ba zan iya tsaya har in ce sai na nemi taimakon wani ba.
To, anguwar da kuke rayuwa, shekarun ku nawa a wannan anguwa?
Aƙalla mun kai shekara 13.
Shekara 13. Malama Husaina, ta yaya kuka kai ta asibiti?
Ban fahimce ka ba.
Za ku ki fahimce ni. Ina nufin a mota kuka kai ta? Ko a mashin kuka kai ta? Ko a keke? Ko kuma figarta kawai kika yi kika ɗauke ta kai ta asibiti?
A adaidaita na kai ta asibiti.
Wane ne direban mashin ɗin?
Ban san shi ba, turo shi kawai na yi.
Malama Husaina, wannan baiwar Allah bisa irin halin da ta tsinci kanta kuka ɗauke ta kuka saka ta a cikin adaidaita. Aka dinga jijjiga jikinta. Wala Allah ma ta mutu a hanya kuka ɗauki gawa kuka kai asibiti kuke tsammanin da ranta kuka kai ta asibiti.
Objection, my lord. Ina neman kotu ta gargaɗi lauyan waɗanda ake zargi da ya daina sawa shaida kalma a baki.
Ka kiyaye.
Na gode ya mai girma mai shari'a. Ya mai girma mai shari'a, duba da yadda bayanai suka gabata tun farko, akwai sakaci da rashin kulawa kamar yadda na faɗa dangane da Malama Husaina. Ta yaya mutane za ku zauna a anguwa sama da shekara 10, ana neman shekara 13, kina da mara lafiya ki kasa ɗaukan mutum ɗaya da zai raka ki asibiti? To cikin biyu za a samu ɗaya. Ya mai girma mai shari'a. Ko tana da mummunan manufa a kan surukarta, ko kuma tsakaninta da mutanen da take rayuwa a cikinsu ba sa jituwa. Tana ƙoƙarin ɓoye mummunan manufarta na surukarta domin kar maƙotansa su samu labari. Ya mai girma mai shari'a, Malama Husaina ya tabbata ƙarara gawa ta ɗauka ta kai asibiti ba mai rai ba. Shine dalilin da yasa take ƙoƙarin rurrufe duk waɗannan bayanan domin ta kai zarginta ga malaman kiwon lafiya.
Duk da haka dai Alhaji, ka yi haƙuri ka duba al'amarin nan.
Ni har yanzu wato ni mamakin da zaki bani, to in yi haƙuri in shiga cikin maganar ta yaya in hana doka aikinta? Sakaci ne fa ba wani abu ba. In ba sakaci ba a bari a kan aikin ka ka bari har patient ɗinka ya mutu a hannunka. Kina malamar asibiti ki yi da gangan deliberately har ki salwantar da rai. Ni ba na goyon bayan wannan barna. Ƙyale hukuma ta yi aikinta. To, na gode.
A dai duba Alhaji da Allah.
Ba komai. Yawwa.
Dama duk soyayyen da mahaifina yake nuna min da ƙin jinin talaka da ya samun a cikin raina ya samun ni ma har na koya. Ashe talaka zai iya sani a cikin mawuyacin hali wanda shi kanshi mahaifina ɗin ba zai iya fitar da ni ba. Kwanan mu nawa yau a gurin nan? Kuma Allah kaɗai ya san kwana nawa za mu ƙara nan gaba.
Mufida kenan. Da na bi maganin mahaifina da ban kasance cikin wannan halin ba. Mami, so nake wayan ɗan sa waƙa sai in miki tausan ko?
Ni da ke manta wasu ƙafa na ciwo yake min. Wai Hanan, me yasa baki je asibiti yau ba?
Wallahi mami, ji na gaba ɗaya na gaji kawai sai na ce Mufida ta zo.
Gwara ki dinga yi kina hutawa, na san kina shan wahala. Ladidi! Ke Ladidi! Ladidi!
Ga na Hajiya.
Wai daman kina gidan nan? Da kunnin ki kike zaune nike ta kwala miki kira baki amsa ni? Har kika zo nan kika zo na baki amsa kira na ba?
Wai ke ban hana ki dinga yi min momi na rashin kunya ban ce miki duk time ɗin da ta kira ki dinga zuwa da wuri ba ne? Me yake damin ki ne?
Ina kicin ne ina aiki.
Ke, Ladidi, tashi kira ma. Tashi kira ma na ce!
What?
'Yar aiki ta tashi ta mari 'yata?
Kwarai.
A gidana? Ba zan yarda da wannan ba.